Assalamu alaikum masu kallon mu da saurare, kuna tare da gidan TV Labarai 24 da ya saba da shirye-shiryensa a kafafen sadarwa na zamani. Yau ma muna nan a cikin shirinmu da ya saba fita waje jiyo muku ra'ayin ɗaiɗaikun al'umma, wanda hakan kan sa ku nishaɗi, farin ciki, wani lokacin ma yawa azantar har da faɗakarwa. Suna na Musa Yusuf Bakoji, sai ku biyo ni a ta cikin shirin domin mu ji yadda za ta kaya. Budurwarka tana buƙatar kuɗaɗe. Za ka iya yadda ka bata duka alawi ɗinka?
A me zai hana? Sai in bata na shekara guda ma complete ne.
Kuma idan kana da buƙatar kuɗaɗen fa?
Sai in haƙura in bata, ai shine so ɗin.
A ce budurwarka tana da buƙatar kuɗi kuma ga alawi ɗinka ya shigo. Za ka iya yadda ka bata alawi ɗinka?
Aha, ba ya za na bata.
Budurwarka fa?
Budurwa ta ya zan bata? Ai ka gana bata sai dai in na tabbata ɗaura mana aure ne.
Ba san da kake ba kenan.
To wani so akwai san Allah ne da mun da suke mana mu ma.
Haka ne?
Ya suke mana.
Haka ne?
Haka ne mana.
Eh to, gaskiya dai zan iya bata inda akwai soyayya ta amana kenan.
Alawi fa?
Alawi ɗin.
Mun san yadda kufa suke da alawi fa.
Sosai ma kuwa, ai ita shi so ai yafi ƙarfin komai ai. Kuma mene, inda ta saka tsakanin Allah za ka iya bata gaba ɗaya.
Gaskiya ne. Duka duka daga nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu, sai ku danna mana subscribe a tashar mu ta Labarai 24, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Ga masu buƙatar sahihan labarai, sai su biyo mu a shafukan mu na sada zumunta kamar Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram da ma Telegram har da maku, ko kuma ku biyo mu a adireshin mu na yanar gizo-gizo, wato www.labarai24.com. Musa Yusuf Bakoji. Allah ya haɗa mu a shiri na gaba.